Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Sai da aka shafe rabin sa'a cur ana wannan mugun bakin artabu ba tare da shugaban 'yan fashin ya sami nasarar koda ƙwarzanar jikin jarumi Jamnas ba, kuma shi ma Jamnas ɗin ya kasa koda mai da martani koda sau ɗaya ne. A daidai wannan lokacin ne Yarima Jamnas ya fara gajiya, shi kuwa shugaban 'yan fashin a sa'an nan ne ma ya fara jin sabon ƙarfi a jikinsa, kuma take farin ciki ya lulluɓe shi bisa ganin cewa Jamnas ya fara gajiya. Tunda ta kai cewa da ƙyar yake iya ɗaga garkuwar tasa yake kare sara da sukan nasa. Ana cikin haka ne shugaban 'yan fashin ya shammaci Jamnas, ya gabza masa wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da Jamnas ya yi katantanwa sau uku tsaye a lokacin da ya furzo da wani gudan jini daga cikin bakinsa ya sulale ƙasa magashiyan tamkar babu rai a jikinsa. Ko daga nan abin da ya faru sai Hizelat ta dako tsalle sama daga inda take tana mai kurma uban ihu. Ta kawo shugaban 'yan fashin wawan sara a wuya da nufin ta cizge masa kai. Cikin bakin zafin nama ya sunkuya ya kauce wa saran, amma duk da haka sai da kaifin takwabin Hizelat ya shaftare masa rabin gashin kansa. Cikin tsananin fushi shugaban 'yan fashin ya tafi wuyan Hizelat tana sama ya shaƙe ta, sai gashi tana kakarin mutuwa tana wuntsula kafofi, kai ka ce mage ce a hannunsa ya shaƙi. A daidai wannan lokacin ne gaba ɗayan dakarun hankalinsu ya dugunzuma aina. Duk da irin jarumtakar Abu Damsar sai gashi ya kasa kora motsawa saboda ya razana ainan daga nan sadaukantakar shugaban 'yan fashin. Kuma ya san cewa ko da ma ya yi wani motsin ba zai iya komai ba, tunda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ana cikin wannan hali ne Jamnas ya dawo cikin hayyacinsa. Ko da ya buɗe idanunsa ya hango yadda shugaban 'yan fashin ya shaƙe wuyan Hizelat a sama, tana retu kuma tana kakarin mutuwa. Sai doki ƙasa da hannayensa biyu ya sama tamkar daga cikin baka aka rubo shi. Waigowar da shugaban 'yan fashin zai sai ya ji Jamnas ya gwara masa kai a kan fuskarsa. Take ya haɗa masa jini da majina saboda tsananin zafin da zogin da ya ji. Bai san sa'ad da ya sake wuyan Hizelat ba ta faɗo ƙasa. Ya yi taga-taga da baya kamar zai faɗi, amma sai ya tsaya kyamu. Ko da shafo bakinsa da hancinsa ya ga jini sai ya fusata ainihin ya kururuwa mai tsananin ban tsoro wacce ta firgita kowa da komai da ke cikin dajin. Hizelat da ke kwance a ƙasa cikin tsananin galabaita tana ta tari na wahalar shaƙar da ta sha. Sai ta ɗago kai ta dubi Jamnas ta yi masa inkiyar ya gudu kada ya kuskura ya tari shugaban 'yan fashin. Jamnas ya kaɗa kansa yana mai yi mata inkiyar ba gudu ba ja da baya. Kawai sai gani ta yi Jamnas ya gyaggyara tsayuwarsa a lokacin da shugaban 'yan fashin ya ɗaga wannan sharɓeɓɓiyar takwabi tasa. Ya ruga zuwa kan Jamnas. Ko daga nan abin da ke shirin faruwa sai ita ma Hizil ta doki ƙasa da hannayenta biyu ta yi sama kamar yadda Jamnas ya yi ɗazu. Kafin shugaban 'yan fashin ya riski Jamnas da tazarar taku 5, tuni Hizila ta doke hannun shugaban 'yan fashin da ƙafar ta guda. Aikwa sai takwabin hannun nasa ta suɓuce masa ta yi sama. Kafin shugaban 'yan fashin ya yi wani yunƙurin, tuni Jamnas ya daka tsalle sama, ya cafko takwabin kawai sai ya tsarge cikin shugaban 'yan fashin ya raba shi gida biyu. Saboda tsananin kaduwa da mamaki, take gaba ɗayan 'yan fashin suka zube ƙasa gaban Jamnas suka yi masa sujjada suna masu yi masa mubaya'a. Ba komai ne ya janyo hakan ba face fiye da tsawon shekaru 30 na zamansu a wannan daji ba a taɓa samun mutumin da ya iya ɗaga wannan takwabi ba ta shugaban nasu saboda nauyinta, bare har ya iya sarrafa ta sai ya rima Jamnas. Al'amarin su Abu Damsur kuwa dukkaninsu kamewa suka yi kamar gumaka saboda ganin irin gagarumar jarumtaka da jarumi Jamnas ya yi. Kawai sai Jamnas ya goge jinin da ke jikin takwabin a jikin gawar shugaban 'yan fashin. Ya rataye takwabin a kan kafaɗarsa ya zo dab da Hizelat ya yi mata raɗa a kunne ya ce, Kin biya ni bashin da nake binki tun da kin cici rayuwata. Zelat ta dubi Jamnas cikin wani irin murmushi mai nuna tsantsar ƙauna ta ce, a'a, ban biya ka ba domin a sau biyu kana ceton rayuwata. In ba don ka taso ka haɗa masa jini da majina ba a lokacin da ya shaƙe ni, ai da tuni na zama gawa. Jamnas ya ce, kuma ke ma in ba don kin taso kin doke hannayensa ba, da ban sami damar cafe takwabin tasa ba, bare har na iya hallaka shi. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Abu Damsur ya tunkaro Jamnas. Saura ƙiris ya iso dab da shi, sai Hizelat ta sha gabansa ta dube shi ta ce, me za ka yi masa? Abu Damsur ya dube ta a fusace ce, so nake na san kowane ne wannan mutumin da yake ta bibiyar mu a cikin tafiyar tamu, tunda dai baya cikin tawagar mu. Sada Hizelat ta ji wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, ba da kare na ne na musamman mai tsaron rayuwata. Shin baka ga yadda ya cece ni ba ne har sau biyu? Babu buƙatar ka ga fuskarsa saboda tsaro da cikar aikinsa. Kuma kowa a nan ya gani, in ba dan shi ba da tuni mu duka nan mun hallaka ko mun wulaƙanta. Tana gama faɗin hakan sai ta dubi Jamnas ta ce, tabbas ka gaji jarumta, sa'a da nasara a wajen mahaifinka. Yanzu ya za mu yi da wannan 'yan fashin? Jamnas ya sake wa Hizelat raɗa a kunne ya ce, sallamar su zan gaba ɗayansu domin ba ma buƙatar su a cikin wannan tafiya zuwa birnin Dalkas. Yana gama faɗin hakan sai ya dubi gaba ɗayan 'yan fashin ya yi musu inkiya su kama gabansu. Da jan haka sai mamaki ya kama su, ɗaya daga cikinsu ya durƙusa a gaban Jamnas ya ce, ya shugabana, ai mu ba mu da wani abin bauta face wanda ke riƙe da takwabin shugabanmu. Tun da dai ka kashe shi, kai ne za ka ci gaba da mulkinmu a cikin wannan daji. Sa'ad da Jamnas ya ji wannan jawabi sai ya matsa zuwa wajen Hizelat ya sake mata raɗa kunne. Hizelat ta rubi wannan ɗan fashin ta ce, wannan jarumin ya ce baya buƙatar kuɗi ko mulki, sannan ya umarce ku da ku ajiye sana'ar fashi, ku fice daga cikin wannan daji, in ba haka ba. Ku ji wannan batu sai gaba ɗayan 'yan fashin suka zubar da makamansu na yaƙi ka juya da baya da gudu. Kafin cikar waɗansu daƙiƙu sun ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa a wajen ba. Faruwar hakan ke da wuya sai Hizelat ta dubi wakilin shugaban sarkin kasuwa ta ce, saura kwana nawa mu isa birnin Dalkas? Shin akwai sauran haɗari a gabanmu kafin mu isa can ɗin? Wakilin ya ce, ya shugabata, ai saura tafiyar kwana ɗaya jal a gabanmu, kuma idan har akwai wani abin haɗari a gabanmu ba zai wuce na muggan dabbobin daji ba. Kurjin haka sai Hizelat ta yi murmushi ta ce, ai kawai mu ci gaba da tafiya ba sassauci, ba tare da wata gardama ba ko ɓata lokaci ba. Kowa ya kama dokinsa ya hau, har da shi kansa jarumi Jamnas suka tufafi birnin Dalkas. Da yake Abu Damsar na can ba, sai dubi wani ɗan uwansa Badakare mai suna Jarkas ya ce, ni ba ban yarda da wannan baƙon jarumin ba. Anya makwa ba Yarima Jamnas ba ne ya ɓoye fuskarsa don kada mu shaida shi? Kaga kenan idan har shi ne, to lallai Hizelat tana son ta yaudari sarki Lafais ne. Jarkas ya jinjina kai ya ce, to ai idan haka ne ya zama wajibi mu sa ido sosai a kansu. Da zarar mun ga ba daidai ba sai mu ɗauki matakan da ya dace, tunda a can birnin Dalkas ba sai mun jira umarnin sarki Lafais ba. To masu raro, me zai faru idan aka isa birnin Dalkas? Shin za a siyo waɗannan bayan mata guda 1000 har a kawo su birnin Madhuzar? Yaushe ne Hizelat da Jamnas za su san sirrin junansu? Shin sarki Lafais zai cika burikansa? Yaya ƙarshen rigimar amarya Nasmira da bokaye za ta kasance? Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Malakin Gini ya ce, maɗu a littafin Hikayen Alajabi littafi na 6 domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labarin. Sai ne da na karanta muku littafin Jarumi El Najib nake cewa masu raro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na 6 domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labarin. Kada dai ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 080 6596 6036. Sai an jima, bisalam.
El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.